Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 27. Bisa ga ƙwarewar hujjojin da kotu ta saurara, ta tabbatar cewa Gimbiya Bahijja ba ta da laifi, da haka kotu ta wanke ta. Sannan tana ba ta haƙuri akan saka ta cikin damuwa da aka yi. Sannan kuma kotu tana ma Gimbiya Bahijja gaisuwar rashin 'yarta Nuratu Zaffar, wato Baby. Allah ya mata rahama. Sannan kotu za ta tsare Aina har zuwa lokacin da za a tabbatar cewa da gaske sa ta aka yi. Sannan kotu tana umartar ASP Kabir da ya yi jagora a bada gawar Baby a yi wata sutura. Sannan a yi ƙwaƙƙwaran bincike a gano gaskiya abin da Aina ta faɗa. A zama na gaba, wannan kotu ta ɗage wannan shari'ar zuwa 13 ga wannan watan na Fabrairu. Kotu. A guje Gimbiya Bahijja ta rugo ta rungume Mahir, wani irin kuka take saki wanda bata san wani iri ba ne. Kama hannunta ya suka fita, Ami da Umma Sarki Z da su Anti suka nufi Mahir. Taruwa suka ɗaga shi sama suna murna. A daidai lokacin Zaffar ya iso, kama hannun Gimbiya Bahijja ya ce, "Na gode ma Allah, dama na yi imanin ba za ki iya kashe Baby ba, mu je gida." Janye hannunta Gimbiya Bahijja ta yi ta ce, "Ba zan koma gidanka ba Zaffar, saboda abu biyu. Na farko, na sake tabbatar mahaifiyarka ba ta so na, sannan ba zan iya ci gaba da zama a cikin gidanka ba. Ba na ganin Baby, hakan babban tashin hankali ne a gare ni." Ta ƙarashe faɗan hakan cikin tsananin kuka. Cikin tashin hankali matuƙa Akhi Zafar ya ce, "Haba my world, kar ki min haka, ki manta da batun Momi. A yanzu kowa ya gane gaskiya kuma kowa ya tabbatar baki da laifi. Idan kika yi min hakan to ni yaya zan yi babu Baby kuma babu ke, a wani irin tashin hankali kike so na shiga?" Kafin ta yi magana Barista Mahir ya dafa bayanta cikin ƙayataccen murmushin shi ya ce, "Haba antina, kar ki haka, ki bi mijinki. Kuma ina so daga yau ki ninka farin cikin da kike bashi, ki haɗa har da na Baby ki bashi. Duka ki manta da zancen Momi, ki barta da abin da zai dame ta, saboda na tabbatar a yanzu ta ji nauyin abin da ta yi miki. To ki barta da wannan, ku je gida, mu ma za mu taho wajen jana'izar. Ku yi haƙuri, ina sake yin gaisuwa a gare ku. Allah ya ji ƙan Baby, kuma insha Allah na muku alƙawari sai na gano duk wanda yake da saka hannu cikin wannan kisan a zaman kotu na gaba, kuma insha Allah wannan zaman shine na ƙarshe." Daga haka Mahir ya juya ya shiga mota. Duban Akhi Zafar Gimbiya Bahijja ta yi, idanunta cike tab da hawaye ta ce, "Kai haƙuri, na kasa manta munanan maganganun Momi ne, shi yasa na ce har abada da ni da kai da'iman da'iman." Cikin rawar murya ta faɗi hakan. Rungume ta yayi, hawaye suna gangarowa daga cikin idanuwan shi. Daidai lokacin ASP Kabir ya iso gurin su Salma, ya yi wasu Akhi Zafar ya amsa cikin tausaya ya ce, "Ina fatan babu wanda ya min muguwar fassara. Idan da ban yi haka ba, ta yaya za a gano wanda ya kashe mana Baby har a hukunta shi? Bahijjat, ban yi hakan da niyyar cutar da ke ba. Tabbas ni ma zuciyata ta kasa yarda, to amma a wannan lokacin dole ke ce abin zargi. Gaskiya kin yi sa'a." Barista Mahir ya tako ina cikin lokaci kaɗan, zama ɗaya a kotu har ya gano wani ƙulli abinda mu muka kasa gane shi, har an wanke ki. Don Allah kar ki bar shi ya koma, muna buƙatar irin shi cikin ƙasarmu. Zafar, ina fatan baka yi min muguwar fassara ba. Ba fata abotarmu za ta tana nan. Dafa kafaɗar shi Zafar ya ce, "Me yasa zan ƙullace ka bayan kai ne kai jagora wajen gano wanda ya kashe min Baby? Na baka lamarin ni ka aboki ba zan sanar ma kowa ba, zan rufe abin saboda ina jin tsoron kar na rasa matata. Sannan kai zargi kai, ita ko Momi na kai tsaye ta ce ita ce ta yi kisan, kenan ita ma sai na bar ta. A'a Kabir, muna tare har abada. Godiya ma ya kamata na yi maka." Duban Gimbiya Bahijja ya ce, Amma kamar Gimbiya taka tana jin haushina. Kar ki manta ni fa hukuma ne. Haƙƙi ne a kaina na bincika duk wani mai laifi. Afuwan Gimbiya Bahijjat. Jinjina kai ta yi ta ce, haba ya wuce. Amma da ba a gano wannan gaskiyar ba shi kenan, kai ai jagora a kashe ni. Kafin ya yi magana a daidai lokacin aka fito da Aina za a tafi da ita gidan yari. Sai kuka take yi. Momi ta dube ta ta ce, meye wannan kika aikata Aina? Wannan wani irin baƙin ciki ne? Da wani ido zan kalli Gimbiya Bahijjat? Har ga Allah na zaton ita ce kuma ke ce kika dasa min shakka a kanta. Sabida a koda yaushe ke ce kike ce min tana cutar da baby a bayan idon Zaffar. Ashe ƙarya kike yi? Na zata tuni kin haƙura da Zaffar tun da gashi a yanzu kin kusa aure. Amma kafin a yi wannan zaman na kotu, dan kam yanzu ban ga wanda zai yarda ki auri ɗan shi ba. Idan ma wai kin rayu kenan ba a kashe ki ba. Kuka sosai Aina take yi ta ce, wallahi momi yaudara ta suka yi, gashi ban san ko su waye suka saka ni ba, na shiga uku momi. Dan Allah ki samu barista Mahir ya shiga cikin wannan lamarin. A baya shi dan Allah momi ba na son na mutu yanzu. Cikin takaici momi ta ce, da wani ido zan dubi Saraki na yi wannan maganar da shi? Ai na riga na yi kuskuren da. Kafin momi ta ƙarasa maganar ta suka ji harbin bindiga. Kafin ankara Aina ta faɗi cikin kokwanto biyu, mutuwa ko rayuwa. Cikin wani hali cikin sauri ASP Kabir ya ba da umarnin a kamo ko ma waye. Su barista Mahir kuwa tuni su kan sun bar gurin. Kafin faruwar lamarin suna gab da shiga cikin masarautar kiran Ibtihal ya shigo cikin wayar shi. Murmushi ya ɗaga jin kukanta ya sa shi tashi zaune daidai daga kishingiɗen da yake. Lafiya Sana, yi gaggawar sanar da ni abin da yake faruwa. Cikin kuka ta ce, Shamwul ya fita da su Irfan supermarket saboda sun matsa sosai. Bayan sun gama sun fito shine wasu suka zo a guje suka ɗauke Ibban da Islam suka sa su cikin mota suka gudu. Wata irin tsawa Mahir ya yi mata wadda ta saka direba jan wani irin mugun birki. Garin yaya haba Sana, wannan wani irin shashanci ne? Me yasa ya fita babu securities? Kuma ba sai da nace kar ki bari su fita ba. Yanzu ina shi shashashan Shamwul ɗin yake? Ina su Irfan? Cikin kuka ta ce, gashi nan su ma gasu nan sai kuka suke yi. Amma kaka ya ba securities umarnin nemo su duk inda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sana na shiga uku. Kashe wayar yayi. Su Ammi kuwa ba su san abin da yake faruwa ba saboda ba mota ɗaya suke da Mahir ba. Suna isa Mahir ko jira a gyara fakin bai ba ya fito ya nufi fat ɗin nasu. Cikin sauri yana shiga Irfan ya rugo ya riƙe kafafun shi yana kuka. Dad, ina Ibban da Islam? Dad, ka dawo mana da su. Dad, idan su Islam ba su dawo ba ba zan sake cin abinci ba. Cewar Iman da ke ta sharɓar kuka kenan. Kasa ko da motsa yatsan shi Mahir ya yi sabida tunanin shi ya tsaya cak, ya ma rasa me zai yi. Miƙewa tsaye Ibtihal ta yi ta nufi gaban Mahir, wata fefa ta miƙa mishi cikin kuka ta ce, sun jefar da wannan fefar bayan sun ɗauki su Ibban, amma Shawul ya ce kamar ba su san sun jefar ba. Na kasa buɗe cikinta saboda ban san me zan gani ba. Amsa Mahir ya cikin sanyin jiki ya buɗe, rubutu ne kamar haka. Haba ke kuwa, kar ki damu, a yau zan yi wani aiki wanda zan samu wasu manyan kuɗi. Komi zai zama daidai. Aikin wani babban mutum ne sunan shi Alhaji Tukur da wata Hajiya. Idan na gama zan zo, kar ki nemi waccan namba, ga wacce za ki same ni nan. Sannan dan Allah baby ina matuƙar buƙatar kuɗi ko da rance ne. Ki turo ta wannan account number, ina jiran ki sai na ji my baby. Murmushi Mahir ya dubi Ibtihal ya ce, kwantar da hankalinki mai sana. Na miki alƙawarin zan da miki da su Ibban nan kusa. Lallashin yaran ya shiga daidai lokacin su Ammi suka shigo cikin tashin hankali. Kwantar musu da hankali Mahir ya yi sannan ya koma fita. A ƙofar kotu kuwa cikin gaggawa aka nufi asibiti da Aina. Cikin gaggawa aka cire bullet ɗin da ya fasa ƙashin ƙafarta sannan aka gyara gurin. Duban ASP Kabir Doctor ya ce, tabbas kashe ta aka so yi, amma an yi rashin sa'a tana raye kuma za ta farka zuwa yamma insha Allah. Jinjina kai ASP Kabir ya yi sannan ya sa aka sa jami'an tsaro masu yawa ciki da wajen asibitin. Gidan Hajiya Himla kuwa su Jaga suka nufa da su Ibban. Kallon yaran ta ta saki murmushi ta ce, gaskiya aikin ku yayi kyau.
Amma na so duka kuka kwaso min yaran, amma duk da hakan yayi, ku je sai na neme ku. Fita suka yi, duba Alhaji Tukur ta yi da ke gefenta ta ce, yaya batun Aina? Wata irin dariya ya ce, ina da tabbacin tana ƙiyama a yanzu haka, kuma ba su samu nasarar kama wanda ya harbin ba. Shashashu, wai sun kai ta asibiti. Duban su Ibba Alhaji Tukur ya ce, kai ku tashi tsaye. Ko kallon shi yaran ba su yi ba. Sake yin tsawar yayi, nan ma shiru. Cikin mamaki ya ce, kai wai ku baku da tsoro ne? Duban shi Irfan ya ce, mu da mom tsoron Allah suka ce mu ji ba na wani ba, kuma sun ce idan masifa ta same mu mu dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Za mu ji zuciyarmu ta yi sanyi kuma Allah zai kawo mana mafita, saboda babu wanda ya isa ya yi wa wani abin da Allah bai yi mai ba. Zara ido Hajiya Himla ta dubi Alhaji Tukur ta ce, ka ji yara sai shegen wayan tsiya. Jinjina kai ya ce, haka kuwa, amma ai mu buƙatar mu mu sa shi ya janye wannan shari'ar, gara ya ba mu wani, don wallahi idan har muka bari ya sake shiga kotu to fa tabbas asirinmu ya gama tonuwa. Gaskiya mun yi kuskuren saka waccan banzar yarinyar cikin aikinmu, gashi komai yana neman lalace mana. Murmushi Hajiya Himla ta ce, ina babu abin da zai faru. Saraki zai iya yin komai saboda yaran shi, kuma zai iya barin komai saboda su. Tunda muka samu nasarar sace yaran shi, komai zai tafi daidai. Kama hannun Ibban da Islam ta nufi cikin bedroom nasu. Babu jimawa ta fito kai tsaye ta nufi Alhaji Tukur, zama ta kan cinyar shi ta shiga. To da irin wannan rayuwar ci gaba da aikata masha'ar su suka yi, jan shi ta zuwa wani bedroom ɗin na daban. A Alhaji Tukur, babu kisan wa'annan yaran cikin wannan tsarin, mu dai wannan shari'a muke so ya janye. Idan muka kashe wa'annan yaran to fa wallahi za mu jawo kanmu bala'i babba. Tsaki Alhaji Tukur ya ce, aikin banza, kin manta burina akan Mahir da uwar shi? Ni kan bana son farin cikin su. Idan na kashe su to tabbas za su yi baƙin ciki na har abada, kamar yadda Zaffar da Gimbiya Bahijja za su kasance cikin baƙin cikin rashin bebi. To ina so Sarauniya Batur da Saraki su kasance cikin baƙin ciki fiye da nasu. Don haka zan tafi da su yanzu, sabida idan na yi jinkiri zan yi rashin sa'a, sabida yadda suke ambaton Allah za su iya kubuce muna. Yana kaiwa nan ya nufi cikin bedroom ɗin, amma abin mamaki babu kowa. Saurin nufar toilet ya yi, nan ma babu su. Duba ko ina na cikin bedroom ɗin ya yi, amma babu su Ibban. Fitowa ya cikin tashin hankali ya dubi Hajiya Himla ya ce, ina suke? Cikin mamaki ta ce, suwa? Yaran Mahir mana, ba sa cikin bedroom ɗin ko ina, har cikin toilet na duba kuma babu wata ƙofa ta fita a ciki. A guje Hajiya Himla ta shiga cikin bedroom ɗin ta sake duba, sannan ta fito cikin harabar gidan suka nufa. Duba ko ina suka yi amma babu su. Tambayar mai gadi suka yi ce, Hajiya ke fa kika ce na je na gano miki idan an kawo kayan nan, shine na tafi, dawowa ta kenan. Cikin tashin hankali suka dubi juna. Ciro wayar shi Alhaji Tukur ya kira yaran da ya bawa umarnin kama su Ibban. Bayan an ɗaga ya shiga tambayar shi cikin sauri, cikin mamaki ya ce, haba Alhaji, mu kuma ta yaya za mu san inda yara suke bancin mun riga da mun danƙa su a hannunku? Gaskiya ku dai duba, kuma mu kam wallahi kuɗinmu muka sani, don babu abin da ya shafe mu. Tsawa Alhaji Tukur ya saka mishi ya ce, sannu makar kunya, mara kunya, to kam ya zama dole ku zo ku taya mu neman su, idan aka gansu sai mu biya ku kuɗin ku. Cikin fusata babbar ya ce, to Alhaji Tukur, idan ko ba a gansu ba fa? Wannan kuma ku ta shafa, idan ban ga yara ba to fa babu yadda za a yi na biya kuɗi. Kashe wayar shi yayi, murmushi baba ya dubi abokin aikin shi ya ce, lallai kam Alhaji Tukur bai san mu ba ne, mu je ku ga yadda zan yi masa. Daga haka suka fita, tafiya suka yi mai nisan gaske zuwa wata unguwa wadda babu yawan mutane sosai cikinta, sannan suka tsaya. Kiran waya Alhaji Tukur baba ya yi, bayan ya ɗaga ya ce, ya ne Alhaji, mun same su guduwa suka yi, ka zo bayan wannan kotun wajen ka zo bayan wannan ƙaton gidan gonan muna wajen, amma ka to mana da kuɗaɗen mu, idan ba haka ba to ba za mu baka yaran ba, idan kuma ka daɗe za mu yi tafiyar mu saboda muna da wani aikin bayan wannan. Kafin Alhaji Tukur ya ce wani abu, baba ya kashe wayar. Duban Hajiya Himna ya ce, an gansu, bari na je na amso su. Tashi Hajiya Himna ta yi ta dakatar da shi ta ce, ya dakatar da ita ya ce, ki bari na je, kin san halin 'yan iskan yaran nan, yanzu dan dawo.
Cikin sauri ya fita, ya koma ta zauna. Yana fita ya shiga mota ya ja ta a guje kai tsaye wajen su Baba ya nufa. Yana zuwa ya kashe mota ya fito. Fitowa Baba ya daga laɓan da yake ya nufo shi. Duban shi Alhaji Tukur ya ce, "Ina yaran?" Baba ya dariya ya ce, "Ai dama na ce maka sai ka ba mu kuɗin mu." Ciro wayar shi Alhaji Tukur ya ce, "Ba ni account number ka." Ba shi Baba ya dandana ya tura musu kuɗi suka shiga cikin account ɗin. Baba jinjina kai Baba ya ce, "Sun ƙaraso. Zo mu je na baka yaran." Bin shi Alhaji Tukur ya yi suna shan kuna, wani ya zagayo ta baya ya shaƙa ma Alhaji Tukur wata fauda a hanci. Kafin wani lokaci Alhaji Tukur ya fara ganin dishi-dishi. Cikin ruɗi ya ce, "Kai, me kuke shirin aikatawa ne?" Wata irin muguwar dariya Baba ya ce, "Kai dalla ware, ka sa min shi a mota ka biyo mu. Wasu kuɗi ‘yan kaɗan shine." Wata irin muguwar dariya Baba ya ce, "Kai da Allah ware, ku sa min shi a mota. Ka biya mu wasu kuɗi ‘yan kaɗan shine kake neman raina mana hankali? To kuwa za ka sha mamaki, ku sa shi da sauri. Kai, shiga mota." Tashi ita ma mu yi cewar sashi suka yi cikin boot ɗin mota suka bar gurin. An yi lallashin duniya amma Iftihar ta kasa daina yin kuka. Shi ko Mahir tun da ya fita bai dawo a gidan. Gidan Ahizafar kuwa an kawo gawar Baby har an yi mata sutura. Duk da su Sarki Z aka yi jana'izar har da Barista Mahir. Daga nan ne ya bar gurin cikin tashin hankali. Momi ta nufi room ɗin da aka kwantar da Aina. Amma sam a haka na aka hana ta shiga. Saboda ASP Kabir ya ce ko da babanta ne ya zo kar a sake a bar shi ya shiga. Dole ta koma cikin ƙunar zuciya. Mahaifiyar Aina da abbanta kuwa sun shiga cikin mugun tashin hankali. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.